To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun sabon rikici ya ɓarke tsakanin sojoji da kuma 'yan ta'adda. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne lokacin da sojojin Najeriya suka kai mummunan hari a dajin Sambisa. To bayan sun kama hanyar su ta dawowa gida, ashe kuma 'yan ƙungiyar ISWAP suna nan kwakkwance a cikin ciyayi, inda suka buɗe ma wa'innan sojoji wuta, suka kashe 'yan banga da dama, suka kashe sojoji da dama, sannan kuma wasu suka tarwatse suka shiga cikin daji. To daga cikinsu hada wani babban janar ɗin soja, shi kuma dama shi ne shugabansu na wannan lokaci, inda shi ma ya shige cikin daji. Kuma daga baya 'yan uwan sojoji inda suka neme shi suka rasa, amma kuma daga baya sai suka yi bidiyo call da shi, inda ya ce lallai yana cikin daji kuma yana ƙoƙarin ya koma asalin sansanin sojoji inda 'yan uwan shi suke. To amma baccin wannan bidiyo ya fita a kafafen sada zumunta daga wannan 'yan ƙungiya na Boko Haramun, inda suka shiga cikin daji suka ci gaba da neman sa. Duk da dai shi kanshi sojan daga baya an ce lallai hanya ne ta ɓace mishi, ya rasa inda zai bi domin cikin dajin babu inda ya sani. To lallai an tura sojoji ta sama, sojoji ta ƙasa, domin dai a samu a ceci rayuwar wannan bawan Allah. To amma kuma lallai kafin waɗannan sojoji su isa, 'yan ƙungiyar ISWAP sun riga sun kama shi, inda bai daɗe a hannunsu ba take yanke suka kashe shi, saboda suna hangen cewa lallai idan dai har yana raye waɗannan sojoji za su shigo cikin dajin nan, kuma duk inda yake lallai an san sai sun karɓo shi. To amma ganin haka sai suka kashe shi. Tunda sun kashe shi kaga dole a haƙura. Ko da wani lokaci ita wannan ƙasar tamu Najeriya, su wa'innan sojoji dama su ne suke ƙoƙarin su shiga su fita domin su tabbatar sun kakkaɓe wa'innan 'yan ta'adda. To amma kuma 'yan ta'addan kullum suna kama wa'innan sojoji suna kashewa. Sai dai abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci an sha kiraye-kiraye ga gwamnatin Najeriya lallai ta yi ƙoƙari ta sama ma wa'innan sojoji manyan bindigogi wanda in sun samu na ce ya fi ɗan ta'adda. To amma kullum da kukan da jami'an tsaro suke shine bindigogin da ke hannunsu ƙanana ne, shi yasa ko da wani lokaci wayannan 'yan bindigan suke farmaka su su kashe shi. Kuma inda ce lalle tsarin ƙasar nan tamu Najeriya akwai jiragen nan mara matuƙa kuma a dinga harbawa duk inda aka san 'yan ta'addan nan suke. To amma abin da zai baka haushi, irin waɗannan jirage ko da ma an harba su sai ka ga ba 'yan ta'addan yake zuwa ya kashe ba, sai dai ya je ya kashe talakawa. Sannan kuma sai ka ji an fito an ce lalle kuskure ne aka samu, wannan kuma kowa ya san cewa a ka'idar hukuma babu kuskure, duk wanda ya laifi kawai sai an aikata mishi, shine ka'ida. Domin idan da ana laifi, duk waɗannan masu laifin da ake kamawa ake kai su gidan yari ana tsarewa, ni na tabbatar ba za a taɓa kama su da laifi ba kuma ba za a taɓa hukunta su ba. Amma idan sojojin Najeriya ne suka harba jirgi ya je kashe talakawa, wasu za su sa kira su da kuskure. To ai dama duk wani mai laifi da kuka gani a bayan ƙasa, in dai har mutum ya aikata laifi, ai dama kuskure ne, ba da gangan ne ya aikata ba. Dan tunda nake a rayuwana ban taɓa jin an kama mai laifi ba ya ce a'a da gangan ne ya wannan laifi, kuma duk abin da za a yi mishi a yi mishi. A'a, in dai an kama shi sai zai zo cewa lalle kuskure kuma ya yi nadama, sannan kuma ya neman afuwa. To amma duk da haka za ka ga 'yan sanda in sun kama shi ko sojoji ba su taɓa mishi afuwa ba, dole sai an gabatar da shi a gaban kotu, kuma da irin hukuncin da aka tara zama mai laifi to lallai sai an mishi wannan hukunci. Yanzu irin waɗannan sojoji su kansu ana kama su ana kashewa, to don Allah ina kuma ga talakawa? Wannan ƙungiya ta ISWAP lalle ƙungiya ne na azzalumai, kuma duk ɗaya suke dama da 'yan Boko Haramun, tunda dama asalin su duk 'yan Boko Haramun ne, amma kuma suka fita. Tunda wannan ƙungiya ISWAP lalle lokacin da suka ware kansu su ne suka kashe dama shugaban su gaba ɗaya shine Abubakar Shekau, wanda kuma shi kashe Shekau da a lokacin ƙasar nan shi yake kawo har-hare, wanda yana kashe arna, yana kashe musulmai. To amma kuma lokaci ɗaya sai Allah ya kawo ƙarshen sa. Duk da haka ma bayan mutuwar Shekau a jihar Borno an samu 'yan Boko Haramun sama da 100,000 wanda suka fita daga wannan aƙida ta Boko Haramun, inda suka dawo mutanen kirki. To amma kuma har yanzu wannan harare na 'yan bindiga kullum ƙaruwa yake lalle a arewacin Najeriya. Sai abin sai kaga kamar ya samu sauƙi, tunda yanzu kun ga jihar Katsina shi wannan har-haren lalle an samu sauƙin sa, tunda kullum za ka ga ana ta sulhu da 'yan bindigan nan. To amma kuma har yanzu 'yan bindigan nan lalle a wasu jihohin lalle sa ta ƙara kai har-hare, domin kuna ganin ko kwanan nan lalle an shiga jihar Kebbi inda aka kashe wasu ɗalibai, sannan aka ɗibi su da dama aka tafi da su daji, wanda kuma har yanzu lalle ba a karɓo su ba. To kun gani can ɓangaren Katsina an samu sauƙi.
Amma kuma nan ɓangaren kuma 'yan bindigan sun ƙara buɗe wuta. Duk da dai gwamna a kwanakin baya ya fito ya ƙarya cewa lalle ɓangaren sa kwata-kwata an samu matsala na sauƙin wannan harbe-harbe da ake da 'yan bindiga. To amma kuma ƙarya ke, wannan matsala na harbe-harbe da 'yan bindigan nan da suke yi lalle ba samu sauƙin ta ba. Dan Allah dan Annabi, dan yau ne farkon zuwan tasha tamu, ka zanna mana alamar subscribe, ka zanna mana alamar ƙararrawa, ka sha ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da kuka kalla.
Tun farko dai rundunar sojojin Najeriya ta sanar da cewa babu abin da ya samu wannan babban kwamanda, wanda aka bayyana sunansa da Brigadier Janar Uba, bayan da aka yi waya da shi na bidiyo. A ciki ya bayyana cewa ba a kama shi ba kuma yana hanyar komawa sansaninsa. Sai dai bayan wasu sa'o'i ne bayanai suka nuna cewa ya rasa hanya a cikin dajin Sambisa, kuma duk ƙoƙarin da aka yi na samunsa domin ceto shi ya ci tura. To sai dai ƙungiyar ISWAP ta fitar da wata sanarwa da ta nuna hoton babban kwamandan sojan da ta ce ta kama shi, ta yi garkuwa da shi, kuma bayan tattaunawa da shi ta kashe shi. Dakarun sojoji na ƙasa da sama sun yi dukkanin bakin ƙoƙarinsu wajen ceto shi a lokacin da ya saida musu cewa yana kan hanyar komawa sansaninsa, amma daga bisani ne 'yan ta'addar ISWAP suka kama shi bayan rahoton garkuwa da shi ya bazu a kafafen sada zumunta. Wannan mummunan lamari ya jefa rundunar sojojin Najeriya da al'ummar Dambuwa da ma ɗaukacin jihar Borno da shiyar arewa maso gabashin Najeriya cikin tashin hankali marar misaltuwa. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.